Cikin sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwana kaunatattu, yau ita ce Laraban Toka, wanda ke nuna farkon lokacin azumi na shirin Faska. Ina tunatar da dukan Kiristoci game da abubuwa uku na kiranmu: addu'a, azumi da sadaka. Akwai labari wannan limamin cocin Katolika a ɗaya daga cikin diocese a gabashin Najeriya, wanda ya gwada irin ƙauna da soyayyar 'yan uwa na gaskiya, musamman ga baƙi mabukata, wanda duk suka kasa, duk da wa'azi da koyarwarsa. Wata Lahadi mai aminci ya yi ado kamar maroƙi 'yan yadi daga ƙofar coci. Duk 'yan ikkilisiya sun wuce ta wajensa, wasu suna jin haushin mutumin. Ɗaya ko biyu ne suka jefar da ₦100 a cikin farantinsa da ke karye. Limamin da baya zuwa latti don taro sun jinkirta yau, da suka juya baya suna tsammanin ganin fada ɗinsu, sai suka ga maroƙi da aka manta da shi yana tafiya zuwa wajen bagadin. Sai ga shi ashe fadan cocinsu ne. Sannan suka gane cewa sun kasa cikin soyayya ta gaskiya da ƙauna wanda ya kamata a bayyana, ba ta addu'a da azumi kaɗai ba, amma ta sadaka kuma. To menene Laraban Toka? Sunan Laraban Toka ya fito ne daga tsohuwar al'adar Yahudawa na makoki ko yin tuba, sanye da tufayen makoki da toka, don nuna tuba ba na zaɓaɓɓun jama'ar Isra'ila kaɗai ba, har ma da waɗanda ba su san Allah ba. Tsohon Alkawari ya nuna mana mutane kamar Niniba, arna sarkin Suriya Ben-Hadad, da kuma sarauniyar Yahudawa Esther, dukansu wanda ya yi azumi sanye da rigar makoki da toka. A cikin coci na farko, Kiristoci da suka yi manyan zunubai idan sun tuba a bainar jama'a, sanye da tsumoki da toka sukan yi. A yau ikkilisiya ta umarce mu da mu kiyaye Laraban Toka da Juma'a Mai Tsarki a matsayin ranaku cikar azumi da kauracewa. An wajabta azumi don ƙarfafa addu'armu ta tuba a lokacin azumi. Me ake sa ranmu a wannan kakar azumi? Na farko, muna buƙatar tsarka sabunta rayuwarmu a lokacin azumi ta hanyar tuba. Wani iri tuba? Bayyana baƙin cikin zunubanmu ta hanyar kau da kai daga kusantar zunubai da komawa ga Allah daidai. Muna bayyana tubanmu ta wurin yin sulhu da Allah kullum, ta hanyar neman gafara daga waɗanda muka zalunta su, ta hanyar yin gafara ba tare da wani sharadi ba ga waɗanda suka yi mana laifi, kuma ta hanyar karɓar sakramenti na sulhu. Haka kuma na biyu ita ce addu'a. Yawanci ba su da lokacin addu'a. A matsayinmu na abokai dole ne mu yi abubuwa tare, kamar zama a gaban juna da magana. Hakan nan ya shafi abotarmu da Allah. Ƙaddamar da lokaci mai kyau don Allah ko dai ɗaya ko a runuki. Akwai na uku, azumi. Hakanan azumi shine barin abubuwa da muke morewa, shine mu saki abubuwa da suke faranta mana rai da jin daɗin ɗanɗano. Wannan yana tunatar da mu cewa idan za mu je sama, dole mu yi musun sha'awan nan da nan, mu ɗauki gicciyenmu Bi Yesu. Sannan kuma ita ce sadakarwa. Azumi a cikinsa ba da kyau a kowane lokaci ba. Azumi yana da kyau idan kullum mun kasance tare da wannan aikin sadakarwa. Wato, abincin da ba za mu ci a yau ba, mu ba ma wani mabugi da yunwa. Wannan ita ce hanyar azumi. Shi ya sa Tsarkaka Yahaya Chrysostom ya ce mana, bayan mun biya bukatunmu na yau da kullum da na waɗanda muke da alhakin kai a tsaye, sauran duka na talakawa ne. Shirin Faska lokaci ne da za mu kalli abubuwan da muka kashe kuɗinmu a kai. Lallai lokaci ne mai kyau don kawar da wasu ɓangarorin da ke cikin ɗaki da na rayuwar mutum. Kazalika, wani muhimmin batu shine tawali'u. Nan da nan za a shafe mu da toka a goshinmu. Yana gaya mana da cewa mu ba komai ba ne. Saboda haka, muna buƙatar mu kawar da fahariyarmu kuma mu kasance da kaskanci. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, ka huɗa zukatarmu, domin hawayenmu na tuba da ƙaunarmu su zama abincinmu dare da rana. Bari mu juyo gaba ɗaya zuwa gare ka. Ka sa zukatanmu su zama madawwamin mazauninka. Ka sa maganganunmu su zama masu daɗi a gare ka, kuma bari ƙarshen rayuwarmu ya zama abin yabo, domin tare da tsarkaka da mala'iku mu yabe ka har abada a cikin sama. Ta wurin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku, Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sa muku albarka. Amin.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.